Jamilu Bauchi, wanda ake malakabi da magajin Dr. Idris, ya yi mummunan martani zuwa ga Malama Juwairiya, a inda ya soki salon wa'azin nata, a inda ya bayyana wa'azin nata ba abin da yake ƙara wa mutane face bijirewa ko kuma yaɗa alfasha da fasikanci, a inda ya bayyana wasu labaran da take ka a wajajen wa'azi, bai bayyana su a matsayin abubuwan da suke lalata tarbiyya. Malamin da ya ɗau zafi a cikin jawabin nasa, kasantuwar dai Malama Juwairiya ita ma 'yar jihar Bauchi ne, shi ma ɗin jihar Bauchi ne, a inda ya bayyana cewa ya kamata shugabannin ƙungiya su ja kunnanta su kuma yi mata nasiha, a inda ya bayyana cewa wa'azin nata ma ba yi da amfani. Da dama malamai dai suna sukan harkan wa'azin mata, duk da kasantuwa suna ganin halaccinsa, amma dai shi Dr. Jamilun bai nuna rashin halaccin karatun matan ba, amma sai dai ya soki salon wa'azin Malama Juwairiya, a inda ya kakkausan lafuza a kanta, duk da kasantuwar ita Malama Juwairiya maganganun da take kawowa a cikin wa'azi takan kawo su ne da zamban a ɗauki darasi ko izina, ko kuma a ɗauki wani wa'azi domin gyara rayuwa ta gaba, musamman ɗaukan darasi kan abin da ya faru da wasu. Da dama dai mutane sun tuhume ta da yin karerai ko kuma shirya wasu abubuwan da rashin tabbatuwansa ya fi kusa da tabbatuwansa. Ba tare ɓata lokaci ba, za mu so ba ku dama ku saurari wannan martani da Dr. Jamilu ya yi, domin mu ji hakikanin abin da yake kiranta a kai ko kuma yake nema a gyara. Shin wannan martani yana kan hanya ko baya kan hanya? Za mu so mu ji ra'ayinku a comment section.
Matar wannan ɗaya daga cikin matan da take ganin wanda take ce an mata magana ta daina irin wannan wa'azin, ta ce ba za ta fasa ba. Wallahi ba na bambance wa'azin ta bayi da bambanci da wa'azin yan Kannywood, saboda ba abin da take banda koya wa mata rashin mutunci da batsala. Aiki kenan kullun ki samo labari, ki ce wance mijinta ya tura ta ta yi tafiya, ya zo ya ɗauko 'yar aiki ya yi kaza, wance ta sa wa mijinta kaza, wance mijinta yanta na ɗauko ta, wance ana mata kwakule, wance ana kaza. Kullum aikin ki kenan, baki da aiki sai wannan. Ƴaƴa yara ƙanana kin koya musu alfasha yana yawo a bakin su da sunan wa'azi. Waya hakan wai ke malama ce, fasika ne, fasika ce ki yawa. Saboda haka shi yasa dole malamai su ji tsoron Allah, irin wayannan matan su fito su gaya musu gaskiya. A zo ana ziga mata, ana ziga ta da sunan tana wa'azi, tana gurɓataccen wa'azi da sunan ɓata tarbiyyar mutane, ɓata tarbiyyar ƴaƴa mata masu tasowa, koya musu bin maza akan abin da ba su san shi ba, koya musu tactics ɗin hanyar da za su yi su koma suna bin maza. Tana shiga shi'arin wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi na musulunci. Hakki ne akan malamai su tashi su gaya ma irin wayannan matan gaskiya, ba wa'azi suke yi ba, wayannan barna suke yadawa. Na sha buga misali, ba laifi ba ne mace in tana da ilimi ta karantar da mene? Ta karantar, amma ya fi amni da kwanciyar hankali a ce da ta karantar da 'yan uwanta mata. Ta rufe jikinta, ta mutunta kanta, ta yi wa'azin wajen karantar da addini. Yau ka duba wa'azi da 'yar gidan Sheikh Jafar take yi, me illan da yake cikin wannan? Amma wa'azin wannan karuwanci da take yadawa da sunan addini, wannan wa'azi ne? Yara mata, 'yan mata kin koya musu hanyar da za su bi su yara su koma suna karuwanci a cikin gida da sunan wa'azi. So saboda haka wayannan irin wayannan matan wanda suka mai da harkan addini ya koma harkan kasuwanci a wajensu. In za a gayyace ta walima sai ka ajiye 200,000, 100,000 kafin tukunna ta je. Har tana da kan ƙirji tana cewa ita ba waliman kowane abin nan kowane mutum take zuwa ba. Saboda kin samu shago ko? Kin samu shago kasuwanci kin buɗe. Allah ya shiryar da mu. So saboda haka mata ku nisanci bid'a. Mata ku nisanci bid'a. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. A taƙaice karatunmu a yau.
Wannan dai shine martanin da Jamilu dangane da wa'azin Malama Juwairiya. Duk da kasantuwan bai ambaci suna kai tsaye ba, amma dai kowa ya san da ita take yi. Kuma yawan zarge-zarge yana yawa a kanta bisa kawo wasu al'amura da ba su da tushe.
Sai dai wasu suna ganin kalaman nasa da yake bayyana cewa wa'azinta bai da amfani. Ko shakka babu wasu na ganin kuskure ne, domin kuma rashin amfanin wa'azin nata. Akwai guraren da tana faɗakarwa kuma tana taɓo inda yake damun musulmi ko inda yake musu kaikayi. Duk da kasantuwa akwai malamai da suke ganin haramcin karatun mata ko bayyanuwar mace a kafar sadarwa domin yin wa'azi. Kamar Sheikh Albani Zaria ya soki irin wannan tsari na bayyana mata a tashar Sunna TV domin faɗakarwa, a inda yake cewa babu wani gurbi da maza suka rage wa mata domin su faɗakar. Domin maza za su yi irin waɗannan faɗakarwan har ma fiye da shi, domin da Allah ya tashi aiko manzanni ai bai aiko mata ba. Kuma ya bayyana cewa Nana Aisha radiyallahu anha da ta zama tana karantar da sahabbai, ai ba fitowa take fili ko cikin masallacin Annabi ta kafa kujera ta yi ba. Sheikh Albani Zaria a ra'ayinsa yana ganin ba daidai ba ne mata su dinga yawon da'awa gari gari, a inda Sheikh Jafar kuma ya saba masa. Sheikh Jafar da yana ɗaya daga cikin mutanen da ya assasa karatukan mata a jihar Kano da kuma tafsirai, wanda aka wayi gari 'yarsa Zainab Sheikh Jafar take yin tafsiri wa mata a jihar Kano. Wasu kuma suna ganin cewa matan ya dace su yi harkokin wa'azi, domin kuwa akwai al'amura da yake da alaƙa da mata zalla wanda matan ya kamata su wa 'yan uwansu mata jawabi, kamar abin da ya shafi haila da sauran al'amura wanda yake da alaƙa da matsalolin mata. To wannan shine dai jawabin da za mu iya muku dangane da abin da ya shafi matsaloli na karatukan mata ko wa'azozin. Daga dai cikin irin wa'azin da ake sukan Malama Juwairiya da yinsa, daga ciki akwai wannan wa'azin da za mu sako muku, wato da irin wannan da ya salon su da Jamilu suke ganin bai dace ba, ko kuma yawan zaƙewa kan al'amuran da ya shafi matsalolin ma'aurata.
Wallahi malama, daga nursery idan kika ji irin labarai, kai ko sati ɗayan nan bai wuce ba.
Na'am.
Case, something irin haka a islamiyya nursery abin ya faru. So za ki tabbatar akan cewa tun daga kankantan shekaru wannan abin yake faruwa. Sannan aka zo za ki ga yaro karama a primary ta yi
Za ki iya gaya mana case ɗin kamar na nursery kamar yaya ne, saboda a ja hankalin iyaye, saboda su gane cewa akwai tashin hankali a ciki.
haka.
Domin abin da muke shine yanzu mun ɗauki yadda tarbiyyar yadda mun baiwa malamai, wanda yawancin malaman su ma ba tarbiyyar ne da su ba.
Haka ne.
Sa'an nan yadda muke tunanin cewa mun saka masa ragamar tarbiyya za su lura mana da yara, da yawa ba lura da yara suke yi ba.
Eh, amma most of abin da ni dai a nawa binciken shine, ko kuma a yanda mutum zai kalla a surveillance looks na rayuwa shine, tarbiya kashi uku ne.
Na'am.
Daga tarbiya na cikin gida wanda aka same shi, an fita wa al'umma, sannan kafin a isa misalin idan makarantar aka dosa. To farkon shine babban illan abin da aka koya a gidan nan.
Na iyaye.
A dan aka koya, yaro zaki ga ya je ya sanya saka hannu yana zaune yana taba al'auran nursery.
Subhanallah.
Ya abin ya wannan ya aka yi aka fara, definitely kin gani ko da a makarantar wani ya koya, wani ne daga gida ya fara koyowa ya kawo.
To amma abin da yasa na faɗa miki haka ko akwai abin da yasa ni na faɗa haka ne kuma.
Haka.
Na a kin san ko yaran yanzu ba irin yaran da ba ne.
Haka.
Kin gane? Wani lokacin ba a gida suke koyo ba, wani lokacin yadda ne da wanda aka haɗa su da su.
Haka ne.
Misali, bari in baki wannan misalin. Akwai wacce ba ma musulma bace, ta ɗauki yaron ta kai makaranta. Shikenan sai yaron wata rana sai ya ce wa maman waki wasu sun zauna sun tafi church, irin cocin nan sun zauna suna zaune, sai yaron sai ya ɗauki hannunsa yana sa maman a skirt ɗinta ta zauna yana ta sa ta yi ƙoƙarin ta gyara, shekararsa 4. Wannan magana muke shekaran yaron nan 4, yana ƙoƙarin ya sa ya gyara, yana ta gyaggyara, abin duniya da ta dawo gida ta gaya wa baban cewa gashi abin da suka ta gani yau.
Inna lillahi. Huɗu kacal. Haka.
Baban ya dinga mata faɗa, kin san wani lokacin halin maza ba za su zauna su bibiye ka su ji meye ba ne, sai a ɗauka ko kana exaggerating abubuwan saboda an san mu mata mun cika surutu.
Haka. Haka. Haka.
Kin gane irin wannan, maimakon abi a hankali tunda ta faɗa haka me ya kawo wannan, ta yaya za mu yi mu dagale wannan, sai a ce shari ne ko wani abu daban.
Eh.
To wannan bai ba kishiya ba ne, uwarsa ce.
Haka.
Shikenan sai baban yayi mata ihu, a da Allah ya shi yaro zai haka, yaron nan me ya sani kaza kaza. Zuciyarta bai kwanta ba. Ana zaune ta je masa wanka, garin wanke al'aura haka sai ta ga abin da ba shine ba, sai ta ce masa wai shi yaron ta yake ce mama ta sha al'aurarsa hakan nan, shi kuma ya sha nononta.
Haka.
Kin gane yaro dan ƙarami. Maman a lokacin ne sai ta kira baban. Baban sai ya zo aka tambaye shi sai ce antinsa ne a makaranta na class su ita take masa wannan.
Haka.
Antinsa ne. Aka je me take bashi, ta bashi sweet, ta bashi wawa. To kiga wannan anti ne a makaranta da take karantar da yaya. Wannan shine irin tarbiyyar da za ta zo ta ba ma yaro.
Haka.
Kin fahimci me nake nufi?
Haka. Na gane.
Saboda haka kin ga ba a gida ya koyo ba, a makaranta ce wanda aka ɗauki amanan yara ne ƙanana. Misali kin ga irin nursery session ɗin nan aka ba su, amma abin da ya biyo ba abin da nake nufi kenan.
Haka. Eh, haka ne.
Yawa.
Ai shi yasa ma.